Assalamu alaikum yan uwa, ayi min afuwa, na samu matsala ta network. So insha Allah zan dawo daga kan bidiyo na farko, shine bidiyon malamin mu Sheikh Jafar Mahmud Adam insha Allah.
Addu'a usaifi, wani addu'a da ake kira addu'a. Kaga wannan maganar kajan. Sai kuma ya ce wa fiha yayi ta bayani dai dogo mai tsawo a ciki. Sai kuma nan gaba sai ya zo ya ce to sai aka zo aka bani fadalan wani salati, sai na daina ta. Summa amarni birruju'i sallallahu alaihi wasallam ila salatul fati. Sai manzon Allah ya zo da kansa, inji Shehu Tijani, ya ce da ni ko ma ka cigaba da karanta salatul fati lima ulika. Falamma amarni birruju'i ilaiha, yayin da ya umarni ni kuma in cigaba da karantawa, sa'altuhu, sai na tambaye shi an fadliha, me ya falalanta? Akhbarani awwalan, ya ce farko dai ya kamata ka sani bi annal marratal wahida, kashi ɗaya, karo ɗaya kawai idan karanta salatul fati, ta adilu min alqur'ani sitta marrat, tana daidai da saukan alqur'ani su shida. Thumma akhbarani thaniyan, a karo na biyu kuma ya sake bani labarin cewa annal marratal wahidata ta'dilu min kulli tasbihin waqa fil kauni, tana daidai da dukkan wani tasbihi da ya taɓa faruwa a sararin duniya. Kulli zikirin, tana daidai da dukkan wani zikiri da ya taɓa faruwa. Wa min kulli du'a'in, tana daidai da dukkan wata addu'a da ta taɓa faruwa, kabirin aw sagirin, babbar addu'a ko karama. Wa min alqur'ani, kuma tana daidai da alqur'ani 6000 marra, har so 6,000, li'annahu min al-azkari, dan shi din ma ayyana cikin zikirai. Wa min jumlatil adiyati addu'a usayfi, kuma yana daga cikin addu'o'i din ma da islatul fati ta fi su addu'a usayfi, wani addu'a da ake kira addu'a usayfi. Shi ko addu'a usayfi, fa fil marratil wahidati minhu, so ɗaya kawai idan mutum yayi yana da sawabu sawmi ramadana, azumin watan ramadana gaba ɗaya yana da ladansa, wa qiyamul lailatul qadri, da daren lailatul qadri idan an yi qiyamul laili, wa kaza wa kaza wa kaza zuwa ƙarshe. To wannan magana wato na jira din da wancan malami ya ce babu ita, ni kuma shi yasa sai na ɗauko littafin dai in tabbatar akwai ta. Kaga ni Jawahirul Ma'ani kenan. To saboda ɗaya daga cikin biyu ne, dan kila idan yana tsammanin babu ita, to yanzu kuma sai aka ce gashi akwai ta, sai dai duba, to kila zai canja matsayi dangane da matsayin sanada, ko ba haka ba? Idan kuma ya ce babu ita, jama'a suka ji, to sai a ɗauka ƙarya aka yi musu. To amma ga littafin Jawahirul Ma'ani na Aliyu Harazimi, almajirin Shehu Tijani. Da haka aka samu da yawa daga cikin Tijaniya waɗansu ba su da wannan maganar ba. Akwai babban malamin su a nan garin yayi rubutu ya ce wannan ba magana ba ce, san tatsuniya ce, ba daidai ba ne da sauransu. Shi yasa waɗansu malamai akan suke jin haushin sa. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da tarihi zai haddace masa na jarunta da yayi. Ko shakka babu a ce an kawo wani abu a ce ya fi alqur'ani, duk wato haddan alqur'anin da ake ta yi a tsangayoyinmu da cikin gari da ƙauyuka da menene, duk a daina a zo a karanta wannan guda ɗaya ta fi qur'ani su 6,000. Wasa ne ai wannan, wasa da addini. Saboda haka dai wannan bawan Allah ina kyautata san yaji, ina fatan zai saurari abin da kunnan basira, shi da dimbin mabiyansa da yake tare da su. Sannan kuma tunda yanzu ni bana Kano, amma na tabbatar zaratan ɗaliban sunna suna nan da yawa a Kano, a Usman bin Affan ko Nuri, da Allah su yi photocopy na wannan shafin su kai mishi har gida can unguwarsu inda yake kusa da can gidan kaza. Idan suka kai masa, na tabbatar zai samu. Ina taimaka sosai da su, zai taimaka ƙwarai da gaske. Shafi na 135 ne zuwa na 136. Wallahi wannan abin da na karanta ban karanta muku rabin abin da aka faɗa ba, abubuwan da suke ciki suna da yawa, amma babu lokaci. Wannan mun ɗauka da tuni an wuce wannan, amma shi sai ya zo ya dawo da aiki baya da sauransu. Amma dai Allah saka masa da alheri dai, kila wannan ya zanto sanadiyar da dama mutane su koma bincike. Shafi na 135 ne zuwa na 136, in dai ban yi kuskuren gani ba, har zuwa.
To wannan yan uwa Sheikh Jafar ne Mahmud Adam, Allah ya ji kansa da rahama, ya ɗauko littafin Jawahirul Ma'ani ya karanta wasu shafuka daga cikinsa, ya bayyana abin da yake cikinta na fifita salatul fati akan alqur'ani. Wannan malami na farko kenan. Malami na biyu, bara mu saurari babanmu Sheikh Abdul Wahab Abdullah. Bara ku saurara ku ji.
Rashin imani wanda ba zai iya ba. Ku ji abin da aka tura mana kwanan nan, ku ji abin da yake akwai, ku ji yadda wani ina magana addini, ku ji abin ya wuce yadda ake tsammani. Saurai ku ji, kuna jin Hausa sosai, ku ji. Kawo mun da kaji, ku ji magana, ku ji.
Sa ku ji magana ne ko? Kasa ina daidai nan. A'a, dalili ne, kun ji magana? Ina ƙarshe. An ji shi ko ba ku ji ba? A'a, wanda shi mai ji ji. Kun ji abin da yake fara? Ina cewa ku yi hankuri. Ana sa kafa hujja yi shi yadda yake. In kun ba ku ji ba wani ji, saboda ba ku kada ake karatun ba. Wani na waje ji abin da yake akwai. Kana da naka wanda ya fita sosai?
A na ya siyasa ta ce. Ya fita sosai.
To, a'a, muna son wani iji, ba wani lasfikan da zai fita sosai. Abin da yake faɗa nan cewa ya Burhama, yana nufi Burhama na Yans, ya ba Allah mulkin duniya amma Ubangiji ya kasa. Amma Allah yana neman afuwa. Allah yana neman afuwa. Akwai kalman da ya faɗa ya fi sama da kasa nauyi. Shi sa na so ku ji shi. Da so ku ji shi. Shi ya zagi Allah. Ya ce in ba Allah ne? Ya faɗa wata kalma in ba Allah ya Allah da mene wannan? Muna so ne ku ji magana. Ku dai ku yi shiru. Na gani duk mutum da yake Tijaniya ko Kadiriya ko wani irin mutum ne, in dai ga gaske yake yi, ina so ya samu kusanci da Allah, ya bauta ma Allah. Amma wannan kalman da za a zaga Allah ko Qurayshawan da suka ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba su yi wannan kafircin ba. Qurayshawa da suka ki Allah da manzonsa sun yarda akwai Allah babba, shi suka ɗauki ƙananan allorin suka ce su taimake su. Amma wannan ya ce Burhana ne ya samu kaɗan ya ba Allah, kuma Allah ya rashin ladabi an ƙwace hannunsa. Wannan shi ake kira zandaka a cikin kafirci. Wannan nau'insa daban, zandaka mana zanadika wanda ba shi da alaka da Allah, ba wani addini da ya yarda. Zandaka shine kin Allah na ƙarshe, kin Allah na ƙarshe. Addinin ba jini ba ne ba. Allah, Allah, Allah ya gaggawa dammara waɗannan mutane. Allah, muna roƙonka sunayenka kyawawa, duk wanda yake da wannan akidan, duk wanda yake goyi bayan wannan akidan, Allah ka kama shi a nan duniya da lahira don iko ka, don sunayenka. Duk wanda yake yi masa tausayi ma, Allah ka danka shi wannan.
Wannan da kuka ji Sheikh Malam Abdul Wahab ne, Allah ya ƙara masa lafiya. Wani daga cikin ɗan Tijjaniya yayi waƙa yake.